Bayan haka, wannan maƙala ce da ke yin bayani a game da falalar azumi da kuma ibadar da ya kamata mai azumi ya kula da ita a cikin wannan wata mai daraja, wato watan Ramadan. Ma'anar azumi ga luga ta Larabci kenan shine wato kamewa, imsak. A ma'anar shari'a shine kamewa daga ci da sha da biyan shawa da kuma sauran abubuwan da ke bata azumi da niyyar yin ibada tun daga fitowa alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Allah ya wajabta wannan ibada ta azumi akan kowane musulmi na wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya wajabta shi akan sauran al'ummomin da suka gabace ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke gabanin ku, tsammanin ku za ku yi taƙawa. Wannan kuma ya faru a shekara ta biyu da hijira. Falalar azumi. Hakika azumin watan Ramadan yana da falala da alkhairi mai yawa. Daga ciki shine abin da ya zo a cikin hadisi Salman al-Farisi, Allah ya yarda da shi, ya ce, Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana huɗuba a ranar ƙarshe ta watan Sha'ban. Sai ya ce, ya ku mutane, hakika wata mai girma mai albarka ya kusanto. Wata ne wanda a cikinsa akwai wani dare wanda ya fi wata dubu. Wata ne wanda Allah ya sanya azuminsa farilla ne, tsayuwa a cikin darensa nafila ne. Wanda ya nemi kusanta ga Allah a cikinsa da wani aiki na alkhairi, wato nafila ko aikin tsawo'i, zai kasance kamar wanda ya aikata farilla a waninsa. Wanda ya aikata farilla a cikinsa zai kasance kamar wanda ya aikata farilla 70 a cikin waninsa. Shi wata haƙuri ne, haƙuri kuwa sakamakonsa aljanna ne. Wata ne da ake ƙara arzikin mumini a cikinsa. Wanda ya ciyar da mai azumi a cikinsa zai kasance gafara ga zunubansa da kuma ‘yanta wuyansa daga wuta, kuma zai samu kwatankwacin ladarsa, wato mai azumi, ba tare da an rage komai na ladarsa ba. Shi wanda ya ciyar to zai samu ladar wanda ya ciyar ba tare da kuma shi an rage masa tashi ba. Sai suka ce, ya manzon Allah, ba kowane mu ne yake samun abin da zai ciyar da mai azumi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah yana bayar da wannan ladar ga duk wanda ya ciyar da mai azumi, ko da da ƙwarar dabino ne ko kuma kurɓin ruwa ko kuma nono. Shi watan Ramadana wata ne wanda farkonsa rahama ne, tsakiyarsa gafara ne, ƙarshensa ‘yantawa ne daga wuta. Duk wanda ya sauƙaƙe ma abin mallakarsa, wato bawansa ko wani barin gidansa a cikinsa, to Allah zai gafarta masa kuma zai ‘yanta shi daga wuta. Ku yawaita abubuwa huɗu a cikinsa. Abubuwa biyu za ku nemi yarda Ubangijinku da su, abubuwa biyu kuwa ba ku da makawa daga gare su. Abubuwa biyu da za ku nemi yarda Ubangijinku da su su ne shaidar ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai kuma ku nemi Allah gafara. Abubuwa biyu kuma da ba ku da makawa gare su, ku roƙi Allah aljanna kuma ku nemi shi tsari daga wuta. Duk wanda ya shayar da mai azumi a cikinsa, to Allah zai shayar da shi daga tafki na alkautsara. Shan da ba zai sake jin kishirwa ba har ya shiga aljanna. Ibn Khuzaima ya ruwaito hadisin. Duk da cewa akwai malaman da suka yi wasu maganganu, amma dai na kawo shi ne bisa ga kaulin da Imam Nawawi ya yi cewa hadisi ko da akwai wasu maganganu, in dai ba maudu'i ba ne, ana iya kawo hujja da shi ga fadailul amali. Haka ma yana daga cikin falalar azumin Ramadana shine ladarsa ba ta da iyaka. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi yarda da shi, ya ce, Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce, dukan aikin ɗan adam nashi ne, sai fa azumi shi nawa ne, kuma ni zan yi sakayya da shi. Azumi garkuwa ne, idan ranar azumin ɗayan ku ta kasance, to kada ya yi alfasha kuma kada ya yi hayaniya da kowa. Idan har wani ya zage shi.
Ya ce masa, ni azumi nake yi, ina rantsuwa da wanda rayuwar Muhammadu take a hannunsa, lallai warin bakin mai azumi ya fi kamshi a wajen Allah daga kamshin almiski. Mai azumi yana da farin ciki biyu da zai yi: idan ya buɗe baki zai yi farin ciki da buɗe bakinsa, haka ma idan ya haɗu da ubangijinsa zai yi farin ciki da azuminsa. Haka ma an karɓo daga Abu Huraira ya ce manzo Allah su tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, duk wanda ya azumin watan Ramadan don imani da Allah da kuma neman lada, to an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Haka ma ya ce salloli biyar da juma'a zuwa wata juma'a da Ramadana zuwa Ramadan suna karkare abin da yake tsakaninsu na zunubi idan aka nisanci manyan zunubai. To sai ibadodin mai azumi. Babu shakka watan Ramadan babbar dama ce ga kowane musulmi wanda ba daga ina
Ko a ina wannan in ya so sai a kai masa can, sai a haɗa.
abin da zan
Sai ka ɗaga an kai musu nan.
daga
Ko a amso wannan ɗin, sai a haɗa kila zai ƙara ƙarfi. Wannan abin da
to
ina yake?
Babu shakka watan Ramadan babbar dama ce ga kowane musulmi da gare na'am. Babu shakka watan Ramadan babbar dama ce ga kowane musulmi wanda ya kamata ya yi amfani da ita ta hanyar aikata ayyuka masu kyawu a cikinsa. Kada ya yi sakaci da yin ibada da kuma rayar da sauran lokuta a cikinsa. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Allah ya turmuzar da hancin mutumin da ya riski watan Ramadana amma bai yi kyakkyawan aikin da za a gafarta masa ba. Ahmad da Tirmidhi suka rawaito shi. Domin shi wata ne da ake ninka lada a cikinsa, kuma ake ‘yanta mutane a cikinsa, sannan ake karɓar addu'a a cikinsa. Saboda haka ya kamata ga kowane musulmi ya iyakaci ƙoƙarinsa ga yawaita nau'ukan ibada a cikinsa. Daga cikin ibadodin da ya kamata mai azumi ya kula da su su ne, na farko, a tsarkake zuciya, wato farko kula da abin da ya shafi zuciya, abin da suke kira a amalul qulubi, wanda Imam Nawawi a cikin littafin sa Riyadus Salihin na kusan babi 80 duka a amalul qulubi ne, ayyukan zuciya da su ya fara kafin ya shiga sauran ayyuka. To abubuwan da ya kamata mai azumi ya fara da su, ya kula da su, su ne tsarkake zuciya, wato ikhlasi. Lallai zuciya wata abu ce mai matuƙar tasiri ga ɗan adam. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukan jiki za ya gyaru, kuma idan ta ɓaci dukan jiki za ya ɓaci. Ku saurara, ita ce zuciya. A dalilin haka magabata suka ba da matuƙar kulawa ga tsarkake zuciya da kuma ayyukan zuciya. Wato malamai magabata su yi rubuce-rubuce game da yadda mutum zai tsarkake zuciya ta da kuma ayyukan da an ka aza ga zuciya. Don haka yana da kyau mai azumi ya kula da waɗannan abubuwa kamar haka. Daga cikinsu akwai haƙuri, wanda yana daga cikin manyan ibadodin da zuciya ke yi. Al'imam Ibn Rajab ya ce yana daga cikin mafificin nau'ukan haƙuri shine yin azumi. Shi kuma azumi ya tara nau'uka uku na haƙuri, wato haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, da haƙuri ga barin saɓa wa Allah, da kuma haƙuri akan ƙaddara maras daɗi, shine abin da mai azumi yake ji na damuwa saboda yunwa da ƙishirwa da kuma barin shawarsa da yake yi. Sai kuma alkhawf, wato mai azumi ya ji tsoron kar Allah bai karɓi azuminsa ba, wato sanda mutum ke azumi kuma ya zan yana da alkhawf, wanda shi alkhawf war raja'u shi na daga cikin amalul qulubi. Wato mai azumi ya ji tsoron kar ya zan Allah bai karɓi azuminsa ba ko bai gafarta masa ba. Haka ma ya ji tsoron kar ya zama yunwa da ƙishirwa kawai su ne rabonsa ga azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Da ke bayar da abin da suka bayar alhali zukatansu suna tsoro domin suna komawa zuwa ga Ubangijinsu. Wallazina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajila. Manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare shi ya ce, duk wanda bai bar faɗar zur ba da kuma aiki da ita, to Allah baya buƙatar ya bar abincinsa da abin shansa. Wannan dole ta watsi. Amma ba ana nufin mutum ya ɗebe tsammani da rahamar Allah ba, a'a. Sai dai ana nufin mutum ya ƙara kula da azuminsa da ibadarsa, kuma ya tsarkake ayyukansa daga riya da makamantansu. To sai raja'i, da yake khawfi da raja'i tare suke. Wato shine fata. Mai azumi yana da kyau ya kyautata zatonsa ga Allah bayan ya kyautata aikinsa akan cewa Allah ba zai tozartar da aikinsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce, hakika waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, lallai ne mu ba mu tozarta ladar waɗanda suka kyautata aiki. Suratul Anfal. Tsayar da sallah bayan ƙare a'malul qulub, ayyukan zuciya. To sai tsayar da sallah yana daga cikin ibadodin mai azumi shine tsare sallah a cikin lokutanta. Kasancewar sallah ita ce ibada mafi girma baya ga shaidar babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne. Allah subhanahu wataala yana cewa ka tsayar da sallah, lalle sallah tana hanawa daga alfasha da abin kyama. Haka ma madaukakin sarki ya ce, kuma ka tsaye da sallah a gefe guda, sallah a gefe guda biyu na yini da wani yanki na dare, aqimu salata tarafai nahar wa zulfan min al-layl. Lallai ne ayyukan ƙwarai suna kore munanan ayyuka. Wancan tunatarwa ce ga masu tunawa. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, salloli biyar, Juma'a zuwa Juma'a, kafara ne ga abin da yake tsakaninsu, matuƙar ba a aikata kaba'irori ba. Haka ma yin su a cikin jam'i. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar ya ce, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, sallar jam'i ta fi falala daga wanda ya yi sallah shi kaɗai da daraja 27. Duk dai Buhari da Muslim sun kawo waɗannan hadisai. Na uku, sallar tarawih. Sallar tarawih tana daga cikin ibadodin mai azumi a cikin tsawon watan azumi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, wanda ya tsayu a cikin watan Ramadan domin imani da neman lada, to an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Karatu Alƙur'ani. Na huɗu, karatu Alƙur'ani. Karatu Alƙur'ani a cikin watan Ramadan yana da falala mai girma, domin a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana haɗuwa da mala'ika Jibrilu a kowane dare na Ramadan domin ya yi karatu Alƙur'ani tare da shi. Ya zo a cikin hadisi, ma'aiki sallama ya ce azumi da Alƙur'ani suna ceton bawa ranar alkiyama. Azumi zai ce, ya Ubangiji, na hana shi cin abinci da shawa, don haka ka bani cetonsa. Alƙur'ani zai ce, ni kuma na hana shi kwana a cikin dare, don haka ka bani cetonsa. Sai ma'aiki ya ce, sai a ba su cetonsa. Abu na biyar shine zikiri, ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci sunan Allah mai yawa. An karɓo daga Abu Darda, Allah ya yarda da shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin ban ba ku labarin mafificin ayyukan ku ba, mafi tsarkaka ku a wurin Ubangijinku, kuma mafi ɗaga darajar ku, kuma mafi alkhairi gare ku daga ciyar da zinari da azurfa, kuma wanda ya ku haɗu da maƙiyanku, ku sari wayansu, su sari wayanku? Sai suka ce, eh. Sai ya ce, zikirin Allah. Saboda haka yana da kyau mai azumi ya zama mai yawan ambaton Allah a kowane lokaci. Yau aka ce na zikirullahi, zikiri yana nau'i daban-daban. Duk abin da ya sauƙaƙa mutum, istighfari, tasbihi, musamman irin waɗannan da suka inganta a hadisai, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, Wani ma'aiki ya ce kalimatani khafifatani alal lisani, saqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Kalmomi biyu masu sauƙi ga harshe, masu nauyi a ma'auni, kuma waɗanda Allah yake so. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wani mutum ya yi 100, in ma fiye da 100 yana iya yi. Ko subhanallahi, subhanallahi wa bihamdihi, la hawla wala quwwata illa billah. Zikira da waɗanda suke abin. Sannan zikira akwai waɗanda suke ke da alaƙa da wasu ayyuka ko lokuta, waɗannan zikirai muƙayyadai, irin na shiga gida da na kwanciya da tashi daga bacci da shiga bacci da na fita gida da sauransu dai. To duk waɗannan yana da kyau mai azumi ya ƙara kulawa da su a lokacin azuminsa. Neman ilimi yana daga cikin ibadar mai azumi, shine neman ilimi na shari'a wanda zai bauta wa Allah da shi. Wannan ya haɗa da halartar majalisun ilimi da kuma wuraren da ake fassara littafin Allah Maɗaukakin Sarki, wato tafsiri. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Don haka ilimi wanda mutum zai inganta ibada ta yi, to wajibi na kowa ya nemi irin wannan ilimi, musamman ilimin da ya shahi abin da ya shahi al'amuran azumi da sauran dai ibadoji na wajibi, sannan ya biya da sauran ilmummuka. Abu na bakwai cikin ibadodin mai azumi shine sadaka. Watan Ramadana wata ne na tausayawa, na tausayi. Don haka yana da kyau ga mai azumi ya tausaya ga bayin Allah masu rauni, kuma ya yi ƙoƙarin sanya farin ciki a zukatan talakawa da marasa galihu ta hanyar ba su sadaka da kuma taimaka musu ta kowane hali ya sauƙaƙa. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafificin sadaka ita ce wadda aka yi a cikin watan Ramadan. Abu na takwas, yin umra. Mafificin lokaci da ya kamata a yi umra shine a cikin watan Ramadan. Domin ma'aikin sallama ya ce, yin umra a cikin Ramadan yana daidai da yin hajji. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A ta wata riwaya ta Bukhari ya ce, wato yin umra a cikin watan Ramadan tana daidai da yin hajji tare da ni. Abu na tara shine itikafi, wanda an yi mana bayanin itikafi a maƙalar da ta gabata. Itikafi sunna ne ga maza da mata, domin abin da ya tabbata ga Manzo Allah sallama cewa ya kasance yana yin itikafi a goma na ƙarshe ga watan Ramadan. Sannan matansa ma bayan rayuwarsa su ma sun yi itikafi, da sahabbai duk sun yi itikafi. Abu na 10 wanda ya kamata mai azumi ya kula da shi, addu'a. Ana son mai azumi ya yawaita addu'a, musamman lokutan karɓar addu'a. Mutum shi yawaita addu'a ga kai ne da ƙasa ta da duk sauran matsalolin da suka dame shi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, addu'a uku karɓaɓɓa ce: addu'ar mai azumi, da addu'ar wanda aka zalunta, da addu'ar matafiyi. Abu na 11 shine kyautata wa uwaye da ‘yan uwan zumunta da kuma maƙwabta. Allah subhanahu wata'ala ya ce, kuma ga mahaifa ku yi kyautatawa, kuma ga ma'abuta zumunta da marayu da matalauta da maƙwabci ma'abucin kusanta da maƙwabci manisanci, da aboki na gefe, da ɗan hanya, da abin da hannunku ya mallaka na dama suka mallaka, wato waɗanda a ƙarƙashin ku, yaranku da barori, can da wuri akwai bayi, da duk da waɗanda suke barorin gida, su ma a taimaka musu. Suratul Nisa'i. A taƙaice dai, duk wani aiki wanda yake kusanta mutum ga Allah, ana son mai azumi ya kula da su a lokacin azumi, ƙari bisa ga sauran lokuta. To wannan dai a taƙaice ɗan abin da ne kalato kenan game da ibadodin da ya kamata mai azumi ya kula da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.